Wani mutum da matarsa suna zaune a garin Gabas. A duk garin babu wata mace da ta kai matarsa kyau. Ganin haka sai duk garin suka tsane shi, hatta sarkin garin, saboda kowa na son ya aure ta. Duk abu mara kyau da ya faru a garin sai a ce shi ne saboda tsana. Shikenan sai wata rana ya ce wa matar ya kamata su bar garin. Jin haka ya sa ta tambaye shi, ta ce, "Idan mun tafi ina za mu je? Kar fa mu je mu haɗu da wata wahala da tafi wadda muke ciki a yanzu." Mijin ya ce, "Eh, ba komai, ke dai ki shirya mu tafi kawai." Ta ce, "To mai gida, mu yi yadda ka ce." Suka kama hanya suka tafi. Suna tafiya sun yi nisa, gaba jeji baya jeji, sai kwatsam ga su tsakiyar ruwa tsundum. Suka rasa yadda za su yi su fita. Sai matar ta ce, "Ai dama na gaya maka." Kamar daga sama sai bagatatan wata mata kyakkyawa ta fito daga cikin ruwan ta ce wa mutumin, "Zan taimake ku in fitar da ku, amma in za ka aure ni." Sai mutumin ya juya ya kalli matarsa, sai ita kuma ta ce, "Ka amince ka aure ta, tun da dai za ta taimake mu." Sai ya ce, "To, zan aure ta." Nan take matar ta tsamo su daga cikin wannan ruwa. Shi da uwar gida da amaryarsa suka kama hanya. Suna cikin tafiya sai kawai suka gansu suna tsakiyar wata wuta tana ci ganga-ganga, kuma ba su da wata dabarar kuɓuta. Sun yi dako-dako cikin tararrabi, sai kuma ga wata mace kyakkyawa ta fito daga cikin wutar, ta ce, "Me ya kawo ku nan?" Suka ba ta labarinsu, sai ta ce wa mutumin, "To zan taimake ku, amma fa in za ka aure ni." Mutumin ya juya ya kalli matansa, suka ce masa, "A halin da muke ciki yanzu, ai sai ka yarda ka aure ta ta kuɓutar da mu." Ya dubi matar ya ce, to ya aure ta, kuma ta kashe wutar suka wuce. Can bayan sun yi tafiya mai nisa, sai suka isa wani gari kyakkyawa. Suna shiga sai suka haɗu da wani mutum mai son taimakon jama'a. Bayan sun gaisa sai suka tambaye shi, "Malam, mu fa baƙi ne, kuma muna neman masauki, ko za ka taimake mu?" Mutumin ya tambaye su da cewa, "Ku daga ina kuka fito?" Suka ce, "Mu mutanen garin Gabas ne." Mutumin ya ce, "Sannunku da zuwa, ai mutanenku mutanen kirki ne, kuma ma ai akwai dangantaka tsakaninmu. Mu je gidana, akwai ɗaki, ku sauka ciki." Suka tafi gidansa. Bayan kwana 2 sai mutumin ya je ya sanar da sarki cewa wani baƙo ya zo da matansa uku, amma na ba su masauki, shi ne na ga ya dace in shaida maka. Sai sarki ya ce, "To na gode, saboda in baƙo ya zo, ai ni ne da ɗawainiya, amma tun da ka karɓe su na gode." Sarki ya ba mutumin nan kyauta ya tafi. Bayan an kwan biyu fadawan sarki suka je wurin baƙon, sai suka tarar da matansa kyawawa kuma masu kama da juna. Suka je suka gaya wa sarki, "Ran sarki ya daɗe, ai baƙon nan ya zo da kyawawan mata kuma sun dace da kai." Sarki ya ce, "Mu je in gansu." Da suka je sai sarki ya ji duk duniyan nan ba wasu mata da yake so kamar su. Ya dubi mutumin nan ya ce, "Mu a nan garin, in baƙo ya zo sai an jaraba shi, sai ya ci jarabawar kafin ya zauna. Shi ne na zo yanzu mu je in jaraba ka." Sai baƙon nan ya ce, "To, ran sarki ya daɗe, ai sai mu je." A garin kuwa akwai wata rijiya mai zurfi wadda ba a buɗe ta sai bayan shekara uku uku, kuma mutane 50 ne kan taru su ɗaga murfinta. Aka kai baƙon nan aka ce ya buɗe rijiyar shi kaɗai, kuma idan ya kasa sarki zai kore shi daga garin, kuma daga ƙarshe ya ƙwace matansa duka. Baƙon kuma yana da ƙarfi irin na masu ƙashi ɗaya, wato ƙarfin baiwa. Da ya je sai ya tuɓe, daga shi sai bante, ya ɗaga murfin rijiyar nan sama ya ajiye a gefe guda, sai ka ce ba shi da nauyi ko kaɗan. Sarki ya ji haushin wannan, sai ya shirya masa wani tuggon, wato ya zara zobensa ya jefa a cikin rijiyar ya ce, "Ga zobena ya faɗa cikin rijiyar nan, ina so kafin gobe da safe ka fito min da shi, ko kuma in ka kasa in kore ka daga ƙasata bayan na ƙwace matanka duka."
Sai baƙon nan ya ce, "To, Allah ya ja zamanin sarki, sai abin da ka ce." Ya koma masaukinsa yana kuka. Matan kuma saboda ganin halin da mai gidansu yake ciki sai suka tambaye shi, "Me ya same ka ne mai gida kake kuka haka?" Mai gidansu ya ce, "Sarki ne ya tayar min da hankali, domin ya ce in yi wani abu da nake ganin mai wuya ne, kuma ba ni da wata mafita a halin yanzu." Bayan haka kuma ya yi musu bayani akan yadda suka yi da sarki. Sai matar da ya samu a cikin ruwa ta ce, "Ai wannan abu ne mai sauƙi, kada ka damu, daga ina ka auro ni?" Mai gida ya ce, "Daga ruwa." Sai matar ta ce, "To zan yi iya ƙoƙari irin tamu ta 'yan ruwa." Can cikin dare sai ta rikiɗa ta zama 'yan ruwa, ta tsunduma cikin rijiyar, ta tsamo zoben sarki tare da wasu makamantansa masu yawa. Da ta kawo sai ta ce, "Mai gida ga su, wannan ne zoben sarki, waɗannan kuma masu kama da nasa ne. In ka je fada washe gari da safe sai ka zuba masa duka ya ware nasa. In ya yi sai ka ɗauki ɗaya daga ciki mai kama da nasan ka sa a hannunka ka zubar da sauran, duk wanda ya je ɗibansu kuma zai zama ƙasa." Mijin ya yi wa matarsa godiya, da ya je sai ya yi duk abin da ta gaya masa. Sai sarki ya ce, "Ka sake cin jarabawa, sai dai ba ita kenan za a yi maka ba." Kamar da wasa sarki ya kira babban ɗansa ya kashe shi, ya ce wa baƙon, "To gobe in baka tayar da shi ba, zan kashe ka kamar yadda na kashe shi, kuma in auri matanka." Baƙon ya dubi sarki a cikin tattausar murya ya ce, "To, mai girma, ni dai ban gane ba, abin naku ya kusa ya fi ƙarfina, amma shi kenan sai goben." Da ya koma gida sai ya gaya wa matansa yadda aka yi masa a wannan karon. Nan take matarsa ta biyu ta ce, "Kar ka damu, tunda ni daga wuta na fito ka aure ni, zan yi iyakacin ƙoƙari irin na waɗanda suka fito daga wuta." Da dare ya yi sai ta je ta samo wasu magunguna ta kawo ta ce wa mijin, "Ga shi wannan, in ka je ka sa ɗaya a goshin gawan yaron, na biyu ka sa a hammatarsa, na uku ka sa a wuyarsa, na huɗu kuma ka sa a tafin hannunka, ka hura, to gawar za ta tashi." Sai mijin ya ce, "Anya, kina ganin yin hakan zai kai ga biyan buƙata? Amma bari in je in gwada, na gode." Da ya je fada sai ya yi duk abin da matarsa ta gaya masa, gawar ɗan sarki kuwa sai ta tashi. Mamaki ya kama mutanen da suka cika fada, jama'ar garin kuwa daman ba su cika son sarkinsu ba. A ra'ayinsu sarki bai kyauta ba da irin abubuwan da ya sa baƙon ya yi. Tsananin haushinsu ya sa nan take suka yi wa sarki tawaye, suna cewa wannan mutumin ne ya kamata ya yi mulki a garinmu. Sai wazirin garin ya ce, "A'a, kar mu yi abin da zai jawo da na sani. A ƙara yi masa jarabawa ɗaya, in ya ci ya zama sarki, in kuma bai ci ba a kashe shi." Sai mutanen suka ce, "To mun yarda, amma idan baƙon ya ci za mu kashe sarki, shi kuma ya hau kujeransa." Saboda haka suka ce wa baƙon, "Gobe matan sarki za su fito ka nuna uwar gida daga cikinsu, in baka nuna ba za a kashe ka, amma in ka ci nasara za a kashe sarki ka hau kujeransa." Sai baƙon ya ce, "Don Allah ku ƙyale ni haka nan. Waziri, a ji tausayina mana." Da waziri ya kalli mutanensa sai suka ƙi. Mafi yawancinsu suka dage akan sai baƙon nan ya yi jarabawar ƙarshe. Sai ya je gida ya gaya wa matansa. Jin haka matarsa ta uku ta ce, "To inda kishiyoyina biyu sun yi nasu ƙoƙarin, ya kamata ni ma in gwada tawa bajintar." Da dare ya yi sai ta sake kama, ta zama tsohuwa tana kakkarwa. Ta shiga gidan sarki. Tana shiga sai ta gamu da wata 'yar sarki ta tambaye ta, "Yarinya, ki taimake ni da wuta mana, ina jin sanyi." Sai 'yar sarki ta ce, "Ke wannan tsohuwa, tafi can, baki san abin da ke faruwa a fada ba ne, za ki zo neman wuta a nan?" Tsohuwa ta ce, "Ni kuma tsohuwa, me na sani, ni da nake gida a zaune?" 'Yar sarki ta ce, "Ai akwai wani baƙo ne a garin nan, ya zo da matansa uku kyawawa. Shi ne babana ya gani ya ce yana so. Gobe baƙon zai zo fada, in ya nuna uwar gidan babanmu za a kashe babanmu. In bai nuna ba, To shi za a kashe, sai babanmu ya karɓe matansa. Mahaifiyata ce uwar gidan, kuma za ta fita daga ƙarshe ne a kan farin doki saye da fararen kaya. Tsohuwa ta ce, to haka ne? ‘Yar sarki ta ce, eh, haka aka shirya domin kada baƙon ya ci nasara a kan babana. Tsohuwa ta ce, to tun da ba zan sami wutar ba, bari in tafi. Sai ‘yar sarki ta ce, a'a, bari in baki wutar tunda baki sani ba. Sai ta bata wutar. Da matar ta koma gida sai ta gaya wa mai gidansu shirin da aka yi domin ya nuna uwar gidan sarki. Washe gari fada ta cika, kowa ya hallara don ya ga abin da zai faru. Sarki ya fito ya zauna a kan kujeransa da dogari ɗaya tsaye a bayansa, yana riƙe da wata wuƙa mai kaifin gaske. Baƙo kuma aka haɗa shi da dogari ɗaya, shi ma yana riƙe da wata wuƙa. Matan sarki suka soma fitowa a jere. Duk sanda wata ta fito sai a tambayi baƙon, wannan ce? Baƙo ya ce a'a. Wannan ta fito ya ce a'a, ba ita ba ce. Har aka kai kan ta 10, ya ce ba ita ba ce. Dama matan sarki guda 12 ne, kuma baƙon ya sani. Da suka ga ya kai har 10, sai waziri ya fara matsawa kusa da shi yana cewa ta gaba ce. Baƙo ya ƙi amincewa. Ana haka har aka iso kan uwar gidan sarki, sai baƙo ya ce to ga ta nan ita ce. Ganin ya faɗi daidai sai wuri ya cika da tsuwa. Kafin a farga har an fille kan sarki, aka naɗa baƙo sarki, mata suka shiga guɗa da shagali, aka yi kwana da kwanaki ana murna. Bayan an ƙare biki, sabon sarki ya zauna daram a kan karagar mulkinsa. Suka yi ta damawa shi da matansa uku, mutanen garin kuma sai walwala, ƙasa ta yi kyau, ƙurungus kan kusu.
To mai sauraro, a yi mana subscribe, a yi mana share, a yi mana like, a yi comment. Mun gode da sauraronmu. Za mu kawo muku sabon labari nan da ba da jimawa ba. Ka tabbatar ka yi subscribe, ka danna shi, ka danna ƙararrawa, ka danna share, ka tura abokanka da ƙawayenki ta cikin WhatsApp. Ka yi like, ka yi commenting don mun ɗora sabon labari YouTube za ta nuna maka mun ɗora wannan labarin. Mun gode da sauraronmu.